أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 15 ga watan Safar, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda ya dace da 14 ga watan 10, shekara ta 2019 miladiya. Muna darasi na biyu a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anbiya, wanda yau za mu tashi da taimakon Allah Ta'ala akan aya ta 8 daidai a wannan karatu namu da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala da ke Sabuwar Gandu. Idan yan uwa za su iya tunawa, a satin da ya gabata muna kan ayoyin da Allah ce: "Ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama wa ma kanu khalidin." Bari mu fara daga wannan aya ɗin ta 7 don shi ne kan magana na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين.
Kafirai suka ce lokacin da Allah ya tura annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama: "Hal hada illa basharun mithlukum?" Ai wannan ba kowa ba ne face mutum ne irin ku. Yanzu za ku zo gaban mutum? Idan Allah yana so ya turo wanda za a bi shi, me yasa ba zai turo mala'ika ba? Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake mai da musu martani: ai ba mu aiko da wasu manzanni ba kafin kai ka zo. Su tambayi iyayensu da kakanninsu: "Wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim." Ba wani wanda muka aiko kafin kai face mazaje ne, mutane ne, ba mala'iku ba. Muna musu wa'azi, ai muna musu wahayi. "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Ku tambayi wato masana, ana nufin malaman Ahlul kitabi, alladhina kana al-mushrikuna yarji'una ilayhim, wanda su kansu mushrikai gurin suke komawa a cikin al'amarin addinin su. Ku tambaye su idan ku ba ku da ilimi, su gaya muku an taɓa turo wani annabi mala'ika da za ku ce ai wannan mutum ne, ba za ku bi shi ba. Wa ma arsalna qablaka ayyuhar rasulul karim ila al-umam as-sabiqati. Ya kai wannan manzo mai karamci mai girma, ba mu taɓa turowa ba kafin kai zuwa ga al'ummomin da suka gabata face rusulan ne min al-bashari, mutane ne muke kawowa ba mala'iku ba, don su yi rayuwa irin rayuwa ta mutane, kuma su rayu da mutane, don su samu damar at-ta'amul wa takhatub, mu'amala da yin zance, wa tafaqu mana cikin mutane irin namu, don su samu damar zance da mu, mu tattauna da su, suna jin zafi kamar yadda muke ji, suna jin daɗi kamar yadda muke ji. Da a ce Ar-rusul kanat tursal min jinsi min ghairi jinsi bashar. Da a ce ana turo manzanni ba a jinsin ɗan adam mutum ba, to gaskiya da ba a samu wato rabuta da haɗuwa da fahimtar juna ba. To shine Allah ce lalle mun turo mazaje ne, duk manzannin da muka turo su kafin kai ya Muhammadu mutane ne sallallahu alaihi wasallama, kuma mazaje mu ne musu wa'azi, amma in ba su sani ba fasalu ahla dhikri, ku tambayi masana, shine ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, idan wato ba ku da ilimi. Wannan tawbih ne na hukunci, kamar kunyata su Allah yake da jahiltar da su, yana nuna cewa kenan ba ku san komai ba. Jahilcin ku ya kai har ku nisantar da kasancewar annabi ya zama mutum. To ku tambayi masu ilimi, tunda ku jahilai ne, sai su yi muku bayani, shin an taɓa yin wani manzo wanda ba mutum ba? Imam Qurtubi a cikin tafsirin sa ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, yuridu ahla tawrati wal injil. Ana nufin ku tambayi masu at-taura da injila, alladhina amanu bin nabi sallallahu alaihi wasallam, suka imani da annabi. Kuma Allah ya ce da su ahla dhikri li'annahum kanu yadhkuruna khabar al-anbiya. Ku tambayi wanda suka karanta at-taura, ku tambayi wanda suka karanta Linjila cikin musulmi da suka musulunta, saboda su sun karanta littafan baya waɗanda suka gabata kai, kuma su suna ba da labarin annabawan da suka gabata kafin annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo. To ku tambaye su, za su ba ku labari. Shin sun taɓa jin an turo wani manzo ko annabi cikin mala'iku? Wasu suka ce fasalu ahla dhikri ana nufin al-ahlul qur'an, ku tambayi masana qur'ani sai muku bayani yadda qur'ani ya bayani. Fasalul mu'minina, mu'minai wato masana min ahlul qur'an. Sai Allah ya ƙarfafa zance na wannan hakika, ya ce ai wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'ama, ai su manzanni ba mu sanya su gangan jiki ne da baya cin abinci ba. Wa ma kanu khalidina, kuma su ba su kasance masu dawwama a bayan ƙasa ba, dole za su mutu. Ma'ana ba mu yi su wani gangan jiki ne da baya cin abinci ba, a gangan jiki ne mai cin abinci, kuma ba mu yi su mutane ne masu dawwama ba, a'a za su mutu. Mutuwa tana iya zuwa musu kamar yadda take zuwa maka. Annabi yana mutuwa. Kalmar ja'alnahum din wato tana koma ne zuwa ga rusul. To wannan kenan. Ai wa ma ja'alna rusula sabiqina alayka ya Muhammad ajsadan la ta'kulu wa la tashrabu kal mala'ika. Ya Muhammad, ba mu sanya ainihin wato manzannin da suka gabace ka ba wasu gangan jiki ne da ba sa cin abinci ba sa sha kamar mala'iku. Wa inna ma ja'alnahum mithluka ya'kuluna wa yashrabuna, ai mun sanya su irin ka ne suna ci suna sha. Wa yatazawwajuna wa yatanasaluna, suna yin aure kuma suna hayayyafa. Wa ya'tarihim ma ya'tari al-bashar min sururin wa huzn, yana zuwa musu irin abin da yake zuwa wa dan adam na farin ciki da bakin ciki. Wa yaqzatin wa nawmin, suna farkawa suna yin barci. Wa ghayru dhalika mimma yahussu al-bashar, da wani wannan cikin abin da dan adam wato ka iya samun shi. Kuma mun sanya su khalidina fi hadhihi hayati dunya biduni mautin ba. Ba mu sanya manzannin da suka gabace ka ba Muhammad su zamanto dawwamammu ne wanda ba sa mutuwa ba. Inna ma ja'alna li a'malihim ajalan mahduda, mun sanya wa shekarunsu wani lokaci kayyadadde wanda tantahi hayatuhum inda, wanda rayuwarsu tana kaiwa ƙarshe zuwa ga wannan ajali da muka faɗa, biduni ta'khirin aw taqdim, ba tare da mun jinkirta musu ko mun ƙara musu ba. Yasa Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, lalle Muhammad kai mai mutuwa ne kuma su ma za su mutu, ba wanda zai dawama. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taqtasimun. Sannan kuma ranar tashi alkiyama za ku zo kuna jayayya A gaban Ubangiji mu tabaraka wa ta'ala. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa mai kuma arma.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Haka ne.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Allah ya ce summa sadaqnahumul wa'da, sannan muka gaskata waɗannan manzanni da abin da muka yi musu na alƙawari ta sanya su ne masu kyakkyawan ƙarshe. Fa anjaynahum, muka kuɓutar da su, min al'azab alladhi anzalnahu li a'daihim, muka kuɓutar da su daga azabar da muka saukarwa maƙiyansu. Wa anjayna ma'ahum man nasha, kuma muka tsirar tare da su wanda muka ga dama, yani man nasha in ja'ahum min al-mu'minina bihim, wanda muka so mu tsirar da su cikin mu'minai da suka yi imani da su. Wa ahlakna al-musrifina, kuma muka halakar da al-musrifina, masu ƙetare iyaka, alladhina tajawazu al-hudud fi kufrihim wa tatawulihim ala rusulil kiram, waɗanda suka wuce gona da iri a cikin kafircin su da kuma ainihin wato tsiwarsu da suke yi wa ainihin manzanni masu girma da kawar da kai dangane da da'awar manzanninsu. A nan in mun lura tun daga farkon surar nan har zuwa nan, waɗannan ayoyin kamar suna tsoratar da mu abin da zai zo mana a ƙarshe shine tashi alƙiyama, kuma suna tsoratar da mu kada mu gafala akan tashi alƙiyama, kuma suna tsoratar da mu kar mu bi irin mutane suke ƙaryatar da ko suke ƙaryata manzanni. Ayoyin suna tsoratar da mu ainihin wato rashin tanadi don ranar tashi alƙiyama. Yanzu za mu karanta ayoyin da za su nuna mana cewa imani da abin da Allah ya zo da shi da abin da manzannin ne ya zo da shi da al'amalu salih, to shine ribar bawa. Kada mu biye mu tabbatar maganganu irin abin da kafaran da suka gabata suka faɗa a manzanninsu. Sannan Allah zai mana bayanin abin da ya saukar wa manzansa na ainihin labarai na ayoyi. Waɗannan ayoyi Allah ya dawwamar da ambatansu a duniya, kuma da su ne al'umma za su samu ɗaukaka. Kuma Allah zai mana bayani cewa lallai al'ummomin da suka gabata sun ƙaryata annabawansu, sun zo musu da abubuwa na ban mamaki, amma kuma sun ƙaryata su. Allah ya ce mun gaskata annabawa, mun yi musu alƙawarin cewa su ne da nasara. Thumma sadaqnahumul wa'da fa anjaynahum, muka kuɓutar da su, wa man sha, tare da wanda muka ga dama muka halakar da masu ainihin wato al-musrifin. Allah ce laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, haƙiƙa mun saukar zuwa gare ku ya ma'ashar Quraysh, ya ku Qurayshawa, mun saukar muku littafi, fihi dhikrukum, a cikin wannan littafi akwai ɗaukakar ku, fihi dhikrukum fihi sharafukum, wannan littafi akwai ɗaukakar ku a ciki. Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana alqur'ani akwai ɗaukaka, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Alqur'ani zikr sharaf ne liman amana bihi, ɗaukaka ne ga wanda ya imani da shi. Imam Mujahid ya ce laqad anzalna ilaykum fihi kitaban fihi dhikrukum fihi hadithukum, akwai zancen ku a ciki. Fihi dhikrukum ay fihi ma tahtajuna ilayhi min amri dinikum, a cikin alqur'ani akwai abin da kuke da buƙata na al'amarin addinin ku gaba ki ɗaya. Afala taqilun, yanzu ku ba za ku hankalta ba, ba za ku gane wa'azin da ke cikin Qur'ani ba.
Ba za ku daina izgilanci da Alƙur'ani ba? To Allah tabaraka ta'ala yana magana wa Larabawa da Qurayshawa ta hanyar wannan annabi: ku yi imani da wannan Ƙur'ani, bin sa zai sama muku ɗaukaka, kauce masa zai gada muku tozarta da wulakanci. Shi yasa ya ce fihi dhikrukum, fihi sharafukum, fihi uluwu manzilatikum, fihi husnu mau'izatikum, husnu mau'izatikum, kyakkyawan wa'azi a cikin Alqur'ani, shifa'un lima fi sudur, mai warkarwa ne da abin da ke cikin zukata. Afala ta'qilun. Duk yadda ayoyin Alqur'ani nan suke sun fito fili, yanzu ba za ku hankalta ba zuwa ga bayanai na Alqur'ani? Malamai suka ce daga cikin dalilan da ke tabbatar da cewa wannan Alƙur'anin akwai ɗaukaka ga masu karanta shi, musamman Larabawan da ake magana da su a wancan lokacin, da Allah ya zo saukar da Alƙur'anin don ya ba su ɗaukaka, sai saukar da shi da lugarsu. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, mun saukar muku da littafi wanda akwai ɗaukaka ku a ciki, sai muka saukar da shi da yaran ku dan yaran ku ya zama international yare, duk inda aka je sai an karanta shi. Yanzu Allah bai ɗaukaka yaran su ba? Sai Allah ya ce Qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin, Qur'ani ne balaraban alqur'ani. Duk inda ka je, duk yadda ka kai ga ƙin Qur'ani, dole ka ce balaraban Qur'ani ne. Yanzu nan bai ba da ɗaukaka ga jinsin Larabawa ba? Kuma ya mai da shi Qur'ani mu'jiza ce khalida baqiya bi khilaf ghairihi min al-mu'jizat, sabanin wasu mu'jizozi wanda Allah tabaraka ta'ala ya girmama wasu manzanni da suka gabata. Babu wata mu'jiza mai girma mai matsayi da ta kai mu'jiza Alqur'ani. Da wannan Alqur'ani ne Allah ya sa annabi ya jagoranci albashariya kurunan tawila, lokuta shekaru masu tsawo. Waɗanda suka zo bayan manzan Allah sallallahu sun samu ɗaukaka ne da wannan Alƙur'ani, ta yadda suka haddace shi, suka yi dafansa, suka kai shi zuwa garuruka. Allah ya girmama su har yau an duniya ta tashi. Wanda ya iya karanta Ƙur'ani, ya haddace Alƙur'ani, yana da matsayi a cikin al'ummarsa. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Ko bai da koko, ko bai da kuɗi, ko ba ɗan siyasa bane, ko bai da kujerar mulki, ko bai da sarauta, in dai ya haddace Qur'ani, Allah ya girmama shi da haddace maganarsa, to sai kaga ya samu zikir, ya samu ambato, an mutunta shi. In yi magana a saurare shi, idan ya karanta a nutsu, ko da bai da naira ɗaya a cikinsa. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. To shine Allah ce wa kam qasamna min qaryatin.
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Haka dai.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Allah tabaraka wa ta'ala sai ya yi bayanin abin da ya afkarwa ko ya sadarwa da al'ummomi azzalumai da suka ƙaryata manzanninsa da suka gabata. Ya ce wa kam qasamna min qaryatin. Wannan kam ɗin khabariya ce, amma mufidatul litaksir, tana nufin da yawa cikin alƙaryoyi, wato mun karya su. Kalmar alƙasmu a Larabci kasru shay hatta yanqati wa yanfasila an ghairihi, ka karya abu ka ɓalla shi sai ya rabu da ɗan uwansa.
Shine alqasmu. Wa kam qasamna, nawa nawa ne, kam alkhabariya almufida da tafsir, nawa nawa ne cikin alƙaryoyi da muka karya su. Larabawa suka ce qasama fulanun zahra fulanin, ana nufin kasara, wane ya karya gadon bayan wane, ana nufin ya balla shi hatta nihaya. Amma akwai wata kalma a Larabci ana ce da shi fas, ai ana ce da ita fasmu. Wannan qasmu bisat, kafin sadun mim, karyawa. Akwai kuma alfasmu, fasama. Alfasmu wato shine sad'u shay min ghairi qata, ka huda abu ba tare da ka karya shi ba, min ghairi sad'in wa min ghairi qat'in wa infisal, ka huda abu ba tare da ka karya shi ba, ba tare da ka raba shi ba, wannan sunansa fasmu. Kun gane bambanci? Qasmu karyawa, ɓallawa, ka raba shi. Fensir ne, idan ka gutsura shi ka jefar da wannan, wannan da sunansa qasmu. Wa kam qasamna, sau nawa nawa ne muka karya al'ummomi suka gabata. Akwai kuma fasmu, fa'un sadun mim, shi kuma me? Ka karya abu amma kada ka gutsure shi, kada ka balle shi, yana reto da juna. To wancan na farko ake nufi. Duka zancen abin da ake nufi, nawa nawa ne muka halakar, kawai abin da ake nufi ahlakna kenan. Kasiran min alqura zalima, da yawa daga cikin alƙaryoyi azzaliman mutane, waɗanda mutanen suka wuce gona da iri, ba su bi Allah ba, maradu alal kufri wa dalal, sun nuna sun yi tauri akan kafirci da bata. Allah ya ce muka halakar da su, muka canja su. Wa azabnaha azaban nukra, saboda bi sababi zulmihim wa baghihim, saboda zaluncin su. Wa ansha'na min ba'dihim qauman akharin laysu mithlahum, muka kirkiri wasu, muka rayar da wasu, suka mun halakar da su, mun kifar da su. Allah kuma ya daɗa halitta wasu suka tashi ba irinsu ba. Ka duba Allah da ikon sa da ƙarfin mulki. Yanzu in fensir ne kai zaka ce da shi kasantu, ina fata na fahimta, kasantu. Amma Allah ya ce alƙarya, al'umma, alƙarya guda Ubangiji ya ce da ita ya karya ta, dan ya nuna maka ya isa ya halakar da mutane da dammarnaha tadmira kenan. Wa ansha'na ba'daha qauman akharin, bayan mun halakar da su, ba a jin ɗuriyarsu, babu labarinsu, sai kuma muka tayar da wata al'ummar bayanta, qauman akharin, wasu daban ba irin waɗancan na farko ba, wanda za su rayu. Kamar yadda Allah ya ce a wata ayar, wa kam ahlakna min al-quruni min ba'di Nuh wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Wa kam, nawa da yawa, wato karnoni karnoni na al'ummomi da muka halakar bayan annabi Nuh. Jama'a, an halakar da mutane da yawa fa. Mu ne yasa ba halakar ba? Saboda Allah ya yi alƙawari al'umma annabi ba zai halakar da ita ba. Amma da ta'adin da wannan al'umma take yi, ta cancanta halakar da ita. Amma albarkacin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda duk abin da wasu al'ummomin suka yi da aka kifar da su, muna yi. Akwai al'ummar da aka halakar da ita saboda luwaɗi. Za ka iya irga luwaɗin da ake a garin, a unguwarku? To al'umma ta yi luwaɗi, akan luwaɗi aka Daga ta sama aka kifar da ita. Amma mu yau ƙungiya ce ma mai rijista ma a duniya, amma san ta ƙungiyar luwaɗi. Namiji ya nemi namiji. Amma wannan zunubin wata al'umma ta taɓa yi aka kifar da ita, wanda wannan matsalar ta kai ga an nema ake a yi doka a tabbatar da ita. Namiji ya ga ɗan uwansa namiji ya yi masa, ya nemi aurensa, a ɗaura musu aure a tsakaninsu, kamar yadda suke yi a ƙasashen Turawa a yanzu haka ne. Namiji da namiji su koma gida, wani ya ce shi ne matar, wani ya ce shi ne namiji. Wannan wani irin dabbanci ne wannan? Wannan wani irin akuyanci ne wannan? Ai ko taure da taure da wahala kaga taure yana wanda uwansa taure, ko rago da rago da wahala kaga rago yana wanda uwansa rago. Amma sun ce wannan din shine daidai, wannan din shine rayuwa. Akwai mutanen da suke rowa, saboda rowa Allah ya da su. Me ba ma yi ana yi. Wa kam ahlakna min al-quruni min ba'di Nuh wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Bayan ita wannan al'umma sai kuma Allah ya ce wato muka kirkiri wasu ba su ba. Wa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalima wa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Allah yana ta buga misali, akwai wanda aka halakar da yawa akan zunubinsu, akan laifinsu. Falamma ahassu ba'sana idza hum minha yarkudun. Yayin da suka ga azabar mu, kalmar ahassu daga al-ihsas ne. Al-ihsas a larabci shine idraku shay'i bil hasati, ka riski abu ka gane shi da ɗaya daga cikin five sense organs ɗin nan, kai sensin ɗinsa. In ka ga abu da ido sai a ce ahsastahu. Akan ce ahassa fulanun ash-shay'a idan alimahu bil hissi, ko ahassa bi shay'i idan sha'ura bihi bi hasatihi. In ya gane shi da ɗaya daga cikin sense organs ɗinsa, abinda zai iya ganewa, ya gani ko ya taɓa ko ya ɗanɗana. Falamma ahassu ba'sana anan, yayin da suka ga azabar mu bi hasatil basari, da ɗaya daga cikin ababen gani ko ababen taɓa shine kamar ido. Idan min hayar kudun, sai ga sunan suna rugawa da gudu, suna sauri. Yarkuduna yasri'una haribin, suna sauri suna guduwa sun ga azabar Allah. Shine idan hum minha yarkudun. Daga arrakdu ne. Arrakdu a larabci bidot, arrakdu ba arrakdu ba, ba arrukud ba, la, arrakdu abin da ake nufi ana nufin wato as-sairu sari'a, sauri, tafiya ta sauri sauri. Asalin arrakdu shine idan irin mutum ya hau kan jaki din ne ya dangale kafarsa ya daki bayan jakin haka, in ya zabure shi da kafafunsa ba yana ƙara sauri ba, to shine arrakdu, dan ya ƙara sauri. Amma abin da ake nufi a nan rugawa da gudu sauri sauri. Allah ya ce la tarkudu, la tarkudu, kar ku gudu, la tarkudu, la taqulu, ba guduwa ai. Sun ga azaba ne sai suka ruga da gudu bayan sun yanka yadda suka yanka. La tarkudu warji'u ila ma utriftum fi. Wannan magana malaman tafsiri suka ce Mala'iku ne suke gaya musu a sigar wato gatse: kar ku gudu, ku koma zuwa ga ni'imar da kuke ciki. Ma utriftum fihi, ai ma na'imtum bihi, ku koma cikin ni'imar ku da jin daɗin ku da gidajen zaman ku, masakinukum la'allakum tus'alun, ko a zo a tambaye ku. Abdullahi dan Abbas ya ce la'allakum tus'aluna, ko a zo a tambaye ku an qatli nabiyikum, akan annabinku da kuka kashe. Imam Qatada ya ce la'allakum tus'aluna, ko a zo a tambaye ku akan sha'anin duniyar ku. Wannan aya ta sauka ne akan wata al'umma, wato wata jama'a da suke garin Yaman, a ƙasar Yaman. Wata alƙarya ce da ake ce da ita Hasura a ƙasar Yaman. Mutanen garin Larabawa ne. Allah ya turo musu wani annabi ya je ya yi musu wa'azi a wancan lokacin, sai suka karyata shi. Bayan sun karyata shi kuma suka haɗa baki suka kashe shi. Wa'azi kawai yake, laifinsa a wurinsu ya ce abu Allah. Suka ce ƙarya yake kuma suka kashe shi. Ina so ku lura da wannan. Allah yana ta ba da labari a cikin Alƙur'ani ana kashe annabawa, yaqtuluna an-nabiyina, yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqq. Ku gane cewa duk wanda ya riƙe gaskiya to zai gamu da abokanan gaba, da wanda ya sani da wanda bai sani ba. Kuma shi wanda yake kira akan gaskiya to ya sani cewa zai iya yiwuwa abin da ya samu waɗanda suka gabace shi suka yi kira akan gaskiya zai iya samun su shi ma. Me wannan abu? Shi ne kisa. Shi ɗabi'ar ɗan adam mara tsoron Allah, idan ya ga ka takura masa, kana faɗan gaskiya, kana hana shi cin abincinsa, kana faɗan gaskiya, kana sa mutane suna gane ci maɓarnaci ne, to zai bi hanyar da zai yi ya raba ka da duniya, a daina jin ɗuriyarka. Ba sabon abu ba ne, ɗabi'ar mutum ne wannan. To wannan labarin na cewa an kashe annabawa kada kuma ya karya maka gwiwa kai, kada ya sa gwiwa ka ci sanyi, ci gaba da yi don ɗaukaka da suka samu. Sharafa ce Allah Ubangiji ya ba su. Ku kuma masu niyyar barna da kashe mutane da raba su da duniya, ku sani ba ku ne farau ba. Akwai wanda sun riga ku sun kashe waɗanda suka fi zamanin, wanda suka fi 'yan zamanin ku daraja da matsayi. To dan ka kashe wani saboda yana faɗar gaskiya, ko ka sa an kashe wani saboda yana dawa yana faɗin Allah ya ce, annabi ya ce, shi kenan in ka kashe shi kai kuma ka tabbata a duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya jarrabe su da wani mai mulki azzalimi. Ba Allah ya turo annabi sun kashe shi ba? To su ma sai Allah ba su wani mai mulki, ana ce da shi Bukhta Nasr. Ana ce da shi ne Bukhta Nasr al-Babili kenan. Malam ya zo ya rinka kashe su, ya rinka kashewa yana bai da su bayi, yana kashewa yana bai da su bayi, yana kashewa yana bai da su bayi. Malam suka ce kai, wannan mai mulkin fa ne ma yake karar da mu gaba ɗaya. Shine Allah ya ce falamma ra'aw ba'sana idza hum minha yarkudun. Yayin da suka ga azabar, kun san me azabar ta mun da Allah?
Wannan mai mulkin da Allah ya sallaka ya zo yake ta kashe su, shi Allah ne ya turo sakamakon kashe mutum ɗaya da suka yi, ya haɗa su da mai mulkin da shi kuma yana ta zubar da jinin su, ya kashe ya mai da su bayi, ya kashe ya mai da su bayi. Sai suka ruga da gudu suna guduwa. Shi ne Allah ya ce a ce da su la tarkudu warji'u ila ma utriftum fi. Kar ku gudu, ku koma cikin jin daɗi. Ba kun ji daɗi kun zo da annabi ba? Ba kuna gadara da garin ku da gidajen ku kashe annabi ba? Ku je ku zauna a gidajen nan kuma masakin ku la'allakum tus'alun. Ku je can aje a tambaye ku ya labarin annabin ku, in ji Abdullahi dan Abbas. Mala'iku ne suke gaya musu wannan istihza'an, in ji Imam al-Baghawi. Allah ya turo musu mala'iku a wata sifa, suna ce a ai ba guduwa, kar ku gudu, la tarkudu warji'u ila masakinikum wa amwalikum, ku koma gidanku, ku koma cikin dukiyarku da kuɗaɗenku. Wala Allah ko a zo a ɗan tambaye ku wani abu na duniya ku bayar, ku ba wanda kuka dama, ku hana wanda kuka dama. Wai so ake yi a ce da su yau abun mamaki, ga kuɗi, ga mulki, ga sarauta, ga jin daɗi, har kun samu dama kun kashe annabi, ya aka kuma wani ya zo yana muku azaba kuna guduwa ku bar garinku? Koma gida. Ai kun wadata ne, fa innakum ahlu sarwatin, ko masu kuɗi ne. Qalu ya waylana inna kunna zalimin. Suka ce ya kai mu, lalle mu kan mun kasance azzalumai. Kun san me yasa suka ba kan sunan zalunci? Sun yadda kashe annabin nan da suka yi zalunci. Ko jama'a, ana karanta Qur'ani ne don a tuna tarihin da ai aiki da shi. Akwai mutanen da ba Allah a cikin sha'aninsu. Kullum idan sun ga mutanen kirki masu kira zuwa ga hanyar Allah, nema suke ya za su raba su da duniya, dan ba sa so su ji duniyar gaskiya. Ashe yanzu akan mutum ɗaya, idan an kashe mutum ɗaya, Allah zai iya hana alƙarya guda ta kasa zaman lafiya? Annabi guda ɗaya ne ba aka ce an kashe. Ka duba wani ikon Allah, sai Allah ya ba su mai mulki, mai sarauta, wataƙila zaɓe za su yi su zaɓe shi, ko ba haka ba ne ba? Wataƙila da ƙarfin bindiga zo zai karɓa ya mulke su. Ga wani bawan Allah can ya zo, ba shi da kaza, ba shi da kaza, wa'azi kawai yake, suka kashe shi, suka raba shi da duniya, ɗan aiken Allah. Sai kuma Allah ya jarrabe su. Ashe kamun Allah, inna rabbaka labil mirsad, hanyar da Ubangiji zai kama ka daban-daban ne. Kar ka yadda kai wasa da sha'anin Allah wallahi. Yanzu wani zai ga cewa ai yana ji ya samu ƙarfi, yana da dama, zai ba kaza, zai ba kaza, zai ba kaza, ya ci lissafa abubuwan da zai ba kaza. In Allah kuma ya tashi kama shi cikin sauƙi, kowa zai gan shi wallahi sai ya tausaya masa. Mai hankali shi ke gane wannan. La tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi. Ku koma, ba magana gudu, a me da gudu? La tarkudu warji'u ila ma nu'imtum fihi. Ku koma cikin jin daɗi. Aka ce suna cikin al'aishin hani, rayuwa mai daɗi, ga gidaje, ga abinci, ga mata, ga kayan alatu, sun ƙera gidajensu. Amma wallahi da gudu suke tafiya su bar gidajen, saboda wannan mai mulkin Bukhtanassar in ya kama kashewa kawai yake. Wasu malamai suka ce la'allakum tus'aluna, ba mamaki wasu su zo su tambaye ku me ya same ku, me ya faru da ku ne. Sai ku ba su ansa ku ce ai laifi muka yi muka kashe wani annabi, Allah ya ɗora mana wannan bala'i. To Allah kiyaye. Ubangiji Allah ka raba mu da mummunan nufi ga mutanen kirki. Ya wailana daga alwailu ne. Alwailu ana nufin alfadi'a, alwailu ana nufin albaliya, alwailu ana nufin almusiba, abun kunya alwailu, bala'i alwailu, musiba alwailu.
Alfadiha, almusiba, albaliya allati yaliha alhalaku, musiba, bala'i wanda bayan musiban da wannan bala'in halaka ne ke biyo bayan shi, shine alwailu. Kalmatu jaza wa tahassur ce. Ana amfani da wannan kalmar idan wani bala'i, gamamman bala'i ya kama mutum ko ya kewaye mutum, sai ce wail, dahiya azima kenan, ga musiba ta same ni ta halaka, ya wailana. Kun san me? Lokacin da suka tabbatar mutuwa ta kama su, suka tabbatar halaka ta kama su, babu matsira, shine suke cewa ya wailana. Kamar ka ce ya halakana, ya wailana, ya halakana, ya wailana, ya musibar da ta same mu, lalle muna cikin zalunci. Inna kunna zalimina bi anfusina mustawjibina lil azab. Mun zalunci kawukanmu, mu wajabta wa kanmu azaba ta hanyar kaucewa gaskiya da ƙaryata mai gaskiya da kuma kashe mai gaskiya da muka yi. وما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
الله.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
نعم.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Allah ya ce fa ma zalat tilka da'awahum, bata gushe ba, wannan ita ce da'awarsu, ma'ana tilkal kalima, waccan kalmar da muka faɗa na ya wailana da suke cewa, ita suka yi ta kira, suka yi ta kira, suka yi ta kira, yad'una biha wa yuraddidunaha, suna ta faɗa suna maimaita ya wailana, ya wailana, ya wailana. Allah ce hatta ja'alnahum hasida, har sai da muka mai da su ababen girbewa, bisuyuf, da takuba ake sare kawukansu, yadda ake sare kan dawa, ake yanke kan gero, hasidan, yani hasidan bisuyuf, muka kakkashe su ko muka sa aka kakkashe su, kama yusadu zarra, kamar yadda ake sare ko ake girbe gero, masara, dawa, muka zubar da su, khamidina mayyitina, matattu, sai gawawakin su kawai a gari. Ya wailana, a sare, ya wailana, a sare, ya wailana, suna ya wailana, ya wailana, ana ta kisa, ya wailana, ana ta kisa, ya wailana, suna gudu can kuma mala'iku suna cewa ku koma ne, ku koma ne, la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tusalun. Haka suka yi ta kiran wannan kalma har sai da muka halakar da su gaba ɗaya. Akan wa? Akan annabi guda da suka kashe. Yau ya ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutanen kirki nawa aka yi kashewa? Nawa mutanen Allah, magada annabawa, bayan Allah, masu kira a hanyar Allah, ba abin da ya haɗa ka da su illa kawai cewa suke a gaskiya. Nawa aka kashe, nawa aka tura aka kashe, nawa aka tsare a hanya aka yanka, nawa aka halakar. Yanzu a satin nan wani babban malami a Sokoto, malami ne mai da'awa, yana tare su Dr. Mansur Sokoto, aka bi aka sace shi, aka ɗauke shi, ce ko a ba da kuɗi ko a kashe shi. Malami mai tafsirin Alƙur'ani, wallahi aikin kenan da'awa, Wasu suka yi kulle-kullen su, suka je suka kame shi, suka sace shi. Ba da komai sai ƙur'anin da yake tattare da shi da hadisin da ya faɗa. Wannan al'umma, wannan al'umma, wannan musiba, wannan musiba, Allah raba mu da ita. Idan an gaya maka wani abu, malam, ji za ka yi kamar za ka ziƙe, wato ƙwaƙwalwa sai ta juya wata ta juya ta juya, ka kasa cewa komai ma kawai. Irin wannan ne sai ka ji mutum ya haɗi zuciya kurum bat, sai ka ji a bata ya tafi. Kashe mutum a wannan zamanin ba kawai ba ne wallahi, kuma wallahi ba su damu ba, ba su damu ba. Nan fa nan, Allah sauke. Nan fa nan ake ba mu labari a garin nan fa wani kawai suka je suka samu wani bawan Allah yana kwance da shi da 'ya'yansa da iyalansa a gida, suka bunka masa fetur, suka sa kwado, suka rufe kofarsa ta baya, yana ihu wayo Allah ya shiga uku da shi da 'ya'yansa, wuta wuta wuta, sai da wutan nan ta cinye su kurmus a garin nan. Wannan abun kunya da a tarihi ba taɓa yin irinsa ba. Kuma musulmi ne ya yi wa ɗan uwansa musulmi akan kuɗi nawa? 200,000. 200,000 da ba lalle ne ko ba ɗan kirki ba lalle ta sai mai ba. Ba ma ba shi ba, alƙawari aka masa. Ya yadda ya kashe rayuka barkatai. Bawan Allah mutumin kirki, an aika shi lahira da shi da matarsa da 'ya'yansa a take. Kaji matansa ma uku, ita ce ta uku, ita ce amarya, aka ƙone su kurmus. Malam, ka kwatanta yanayin a ce kana ɗaki kana kwance kana ganin wuta kana ihu, tururin wuta kana ihu da kai da 'ya'yanka da matarka. Malam, har kana ƙofar ma ba za ka je kanta ba, wuta ya kama ta, kana gani ka mutu. Wai wani ɗan uwanka ne musulmi ya zai maka wannan, mai sallah mai kallon gaba. Mun faɗa kuma mun yi bayani, ba a hukunci, ba abin da za a yi masa. A garin nan wasu mutane kuɗin suka je a gidan mai suka tarar da wani mutum, ana kallo suka kashe shi. Amma da ƙarshe da aka zo alƙali ya masa hukunci shekara 10 a gidan kurkuku. Ka kashe ɗan adam waya ce shekara 10 a kurkuku. Ana nan shekara 10 da ya ba da kuɗi za su kai shi. Waɗanda duk suke kashe mutanen nan, kun je a kashe su? To ba a hukunci, shi yasa ake ta maimaita kisan. Kai tsaye wanda yake kisan ya san in yayi za a je a dawo ne, ƙarshen ta kawai a kai shi kurkuku ne, kuma ya je kurkuku akwai lokacin da zai fita. Ba a hukunci saboda zalunci. In wani ya kashe wani, in aka yanke masa hukunci aka je aka kashe shi, sai ka ji wata ƙungiya wai su human rights, wai ƙungiyar kula da haƙƙin ɗan adam. Shi ba wanda aka kashe shi, shi ɗan adam ɗin shi ba da haƙƙi, amma wanda aka masa hukunci a rama abin da ya wa ɗan uwansa, wannan shi ne yake da haƙƙi. Ba za su bari a kashe shi ba, sai dai ta turanci na ƙarya da jan biro kawai a kotu. Kun san me? In suka bari aka kashe shi, ai an ɗabbaka dokar Allah. Allah ya ce an nafsu bin nafs. To dan me za su bari a ɗabbaka dokar Allah? فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. Allah ce har sai da muka mai da su ababen girbewa matattu. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. Allah ce ba mu halicci sammai da ƙasai ba da abin da ke tsakaninsu la'ibina saboda wasa.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Allah madaukakin sarki ya ce ai innana lam nakhluqi samawati wal arda wa ma bainahuma, mu ba mu halicci sammai da kasai da abin da ke tsakanin su ba, min makhluqatin, na halittu wanda ba wanda ya san yawansu in ba Allah ba. Ba mu halicci wannan dan wasa ba, mun halicci wannan halitta ne bi hikmatina samiya, saboda hikimar mu madaukakiya, wa qudratina nafida, da ikon mu mai zartarwa, da kuma son mu da ra'ayin mu da fahimtar mu, ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba mu yi halittar sammai da kasai don wasa ba. Law aradna an nattakhidha lahwan, da mun yi nufin ko da mun so mu riƙi Allahu. Malamai suka yi saɓani me ake nufi Allahu. Abdullahi dan Abbas ya faɗa kamar yadda Imam Ata ibn Abi Rabah ya ruwaito cewa abin da Allah yake nufi a nan, da mun so mu riƙi mace. Allahu bi ma'anar mar'a. Wannan shi ne ra'ayin Al-Hasan al-Basri da Imam Qatada. Wasu suka ce a'a, law aradna an nattakhidha lahwan, da mun so mu riƙi ɗa. Fasara ta biyu kenan, ko ka ce wasa, ko ka ce mace, ko ka ce ɗa. Shi ne ra'ayin Imam Suddi da sauran malamai. Wasu suka tsaya dai suka ce almar'a ɗin, saboda a larabci akan ambaci alwatu ana nufin alwahu, kamar yadda ga alluha, wal mar'atu kuma muhallul wat ne. Wanda suke dangantawa Allah da ya ce latakhaznahu min ladunna, to da mun ɗauke shi, da mun zaɓe shi, ittakhadnahu, mun ɗauki dan daga gare mu, ko mun ɗauki matar daga gare mu, daga cikin hurul ain, ba daga cikin ku ba, ku mutanen ƙasa da kuke rayuwa a bayan ƙasa. Abin da ake nufi, law kana ja'izan zalika fi sifatihi, da ya halatta a sifar Allah, Allah ya kiyaye, subhanahu wa ta'ala, to da ma ba zai ɗauki matar a cikin mutane ba, a'a, sai ya ɗauke shi ko ya ɗauke ta ta ɓangarensa, ce yadda zai ɓoye abin ba wanda ya zai gani. To amma bai da ɗa, bai da mata, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Law arada Allah an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha. Subhanahu huwa Allahu al-wahid al-qahhar. Da Allah ya so ya gida, ai da sai ya zaɓa cikin halittarsa abin da ya ga dama, amma bai da buƙatar ta. Wai me yasa aka faɗi wannan magana? Imam al-Baghawi ya ce wa ta'wilul aya anna nasara, in Kirista ne nasara suka faɗa dangane da Masihu da mahaifiyarsa, irin abin da suka faɗa, a'a, Masihu dan Allah ne, a'a, kaza kaza, suka danganta wa Allah ɗa. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake mayar musu da martani, lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin, lalle mu masu aikata haka din ne, mun isa. Ai ma kunna fa'ilin, kai Imam Qatada ya ce ai mu mun kasance masu aikata haka din ba. Inda kuma ya ga damar yi din, da ya ga dama ba wanda ya sa shi, to bai ga dama ba, tabaraka wa ta'ala. Wasu Ce in ɗin nan da sharti ne, in kunna mimman yaf'alu dhalika lattakhadnahu min ladunna kenan. In har mun kasance masu aikata haka ne, to da daga gare mu za mu ɗauka. Walakinna lam naf'al, sai dai mu ba masu aikata haka ba ne. Li'annahu la yaliqu bil rububiyyah, saboda me? Bai dace da Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. Wannan aya raddi ne take yi ga waɗanda suke danganta wa Allah tawaya, suke danganta wa Allah na ƙasa. Shi yasa ya fara faɗa cewa ma khalaqna as-samaa wal arda wa bainahuma la'ibin law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Fa bihadha al-qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.